Shara.
نعم آذنتم.
Azantumuni bi maddil hamzati da jan alhamzar, ai a alamtumuni, me ya hana ku sanar da ni?
نعم.
Wa anhu, an karbo daga Abu Huraira dai.
قال.
Me ce?
قال رسول
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da yawa wanda yake gashin kansa ba a tsefe yake ba, gashi duk jikinsa ƙura.
فأكبر. نعم مدفوع.
Bil abwabi, abin kora daga ƙofofi, in ya je zai shiga cikin jama'a nema ake ya tashi a rabu da shi.
وأقسم.
Amma da zai rantsuwa ga Allah, da Allah ya kuɓutar da rantsuwarsa, da zai ce wallahi Allah ga yanda zai abu kaza, sai Allah ya abu kazan yanda ya rantse. A maimakon a ce ya yi kari a rantsuwarsa a wajen Allah, wato sai Allah ya aikata yanda ya rantse.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Usama tunu Zaidin, Allah dagare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, Manzo Allah ce na tsaya a ƙofar aljanna.
قمت على باب. فإذا آمة من دخلها المساكين.
Sai ga mafi yawan wanda suka shiga aljanna almajirai ne.
وأصحاب الأم أصحاب الجد.
Jaddi mahabusuna, ma'abuta wadata ko an tsare su, ana ta musu hisabi ya suka yi da wadatar tasu. Su ko wanda ba su da komai har sun shiga aljanna sun huta.
إلا أن أصحاب.
Sai dai wanda za a kai wuta an umarni da su a kai su wuta.
وقمت على باب النار.
Na tsaya a ƙofar wuta sai ga mafi yawan wanda suka shige ta mata ne, mafi yawan wanda suka shiga wuta mata ne.
فإذا متفق.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
الجد.
Ma'anar jaddu da fatar jimi alhazu, rabo na duniya da wadata.
وقوله معروف.
Da ya ce mahabusuna, ai ba a yi musu izini ba ilal fi duhulil jannati, su shiga aljanna Hassan nan, amma daga baya za a yi musu izini.
إن لهم.
Wato daga baya za a yi musu izinin, amma Hassan nan ba a riga an musu izini ba. To alhamdulillah. Alhamdulillah.
رضي الله عنه.
An karɓo daga Abi Huraira, Allah dagare shi.
عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce,
قال: لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة، لم يتكلم في المهد، لم يتكلم في المهد إلا ثلاثة.
ba wanda suka yi magana, ba wanda ya magana alhali yana kan shimfiɗar da aka haife shi sai ko mutum uku. Wato Zarkashi ya ce wannan a cikin Banu Isra'ila ne. Ana nufin mutum uku ne kawai a cikin Banu Isra'ila, amma in ba haka ba akwai wa'yansu. Akwai wa'yansu, saboda akwai wasu hadisan da suka zo da ruwayar da yake tafi mutum uku. Kamar hadisin da Imam Ahmad da Hakim suka fitar daga hadisin Abdullah Mas'ud daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace mutum huɗu sun yi magana alhali suna kan shimfiɗar haihuwarsu. To, haka kuma Sa'alabi ya fidda hadisi daga Rahaku cewa Yahaya ya yi magana alhali yana kan shimfiɗar haihuwarsa. Kuma ya zo a tafsirin Bagawi cewa Annabi Ibrahim shi ma ya yi magana alhali yana kan shimfiɗar haihuwarsa. Kuma Waƙidi ya fidda hadisi cewa annabinmu sallallahu alaihi wasallam shi ma ya yi magana alhali yana kan shimfiɗar da aka haife shi.
نعم.
Yanda Yusuf Nabhani yake faɗa, hadasal badara wa hawa kana lahu fil mahdi kazziri daba min harri rabu. To haka kuma wato Bai Haƙi ya ruwaito a Dalailun Nubuwa cewa Mubarakul Yamama ya yi magana yana ƙarami a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa wato da aka bibiyi waɗanda suka yi maganar suna kan shimfiɗar haihuwa sai suka kai wajen 10 ko 11 ma. Yanda baitocin nan na Suyuɗi suke nuna mana, takallama fil mahadin nabiyyu Muhammadu wa Yahaya wa Isa wal Khalilu wa Maryamu. To, wa mubri Jurayjin summa shahidu Yusufin. Wa tiflun ladal uhududi yarwihi muslimu. Wa tiflun alaihi murra bil amati allati yuqalu laha tazni wa la tatakallamu. Wa mashidatun fi adi fir'auna tifluha wa fi zamanin hadi mubarak yuhtamu. Takallama fil mahdi nabiyyu Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana alhali yana kan shimfidar da aka haife shi, waya haya, haka nan annabi haya Shine na biyu wa Isa, haka nan annabi Isa shine na uku, wal Halilu, haka nan Annabi Ibrahim badadin Ubangiji shine na huɗu, wa Maryamu, haka nan sayyidatuna Maryam mahaifiyar annabi Isa ita ce ta biyar, wa mubri Juraij, na shida kuma shine wanda ya shaida ga Juraiju cewa ba shine ubansa ba. Sun mashahidu Yusuf, na bakwai kuma wanda ya shaida ga Annabi Yusuf, domin su malaman sun ce a wata wayar wato yaro ne ƙarami, wa shaida shahidun min ahliha in kana qamisu to wa tiflul ladal uhududi. Na takwas kuma yaran da aka haƙa rami wanda aka faɗi kissar a suratul buruji, yana bayan uwarsa, uwar tana cikin wanda suka yi imani, ta tafi kamar za ta faɗa a cikin wutan nan, sai ta tuna ɗan da yake bayanta, ta yi nufin ta dawo baya. Sai ɗan ya buɗe baki ya ce, ya umma isbiri fa innaki alal haqi. Ya umma isbiri fa innaki alal haqi. To wato sai kuma wa diblum alaihi murra, na tara shine yaron da yake aka huce bil amatin lati, aka wuce masa da bai wadda ake cewa ta yi zina, ita ko tana cewa hasbiyallahu. Uwarsa ta ce, ya Ubangiji kakka sanya ɗana ya zamo kamar wannan. Sai ɗan ya ɗaga kai ya ce, ya Ubangiji ka sanya ni in zamo kamar ta. Aka wuce kuma da wani sarki ya zo wucewa ko wani mawadaci, ga jama'a fal, yana ta ƙasaita, ana ta masa jinjina, kowa yana son ma ya gan shi. Matan nan, uwar ɗan nan ta ɗaga kai ta ce, ya Ubangiji ka sanya ɗana ya zamo kamar wannan. Shi ko ɗan sai ya ɗaga kai ya ce, ya Ubangiji ka sanya ni in zamo kamar sa. To wa mashidatun fi ahadi fir'auna, sai kuma wata makitsiya a zamanin fir'auna. To ɗifluha ɗanta ita ma yayi magana alhali yana kan shimfiɗar haihuwa, ita ce ta goma. Wannan ɗan nata shine na goma. Wa fi zamanin hadil mubaraku, akwai ko mubarakul yamama a zamanin manzo sallallahu alaihi wa sallama, annabi ya tambaye shi yana jinjiri, waye ni? Yace kai manzon Allah ne. Shikenan bai sake magana ba har sai da ya zamo saurayi. Bai sake magana ba har sai da ya zamo saurayi, shine mubarakul yamamati, yuhtamu da shi ake cikawa. To ya farko annabi Isa dan Maryam.
عيسى بن مريم. صاحب جريج.
Wato da kuma wanda ya shaida ga Juraiju.
وكذا جريج.
Wa kana Juraiju, Juraiju ɗin nan ya kasance mutum ne mai ibada.
رجلا عابدا. اتخذ صومعة.
Wato da can an ce farkon lamarinsa ɗan kasuwa ne. Wani lokacin sai ya zamo dukiyarsa ta yi yawa, ta kai inda ake nema. Ana nan kuma sai ya ga dukiyar kayan sun ƙare, sai kuma su dawo su sake sai su kai wannan aikin dai ba ma abin yi ba ne. A maimakon tsaya kasuwancin nan bara in koma bautar Allah, yau ga yanda zai a yau kuma ya koma wannan matsayi, wannan yau yana wannan matsayin, yau yana wannan matsayin, ba shi ne abin yi ba, ni bara in koma bautar Allah. Shikenan ya gina hasuma ya zama yana ta ibada a wajen. To, ya kasance a wannan wato a wannan hasumayar sai mahaifiyarsa ta je masa wata rana alhali yana cikin sallah.
فأتته أمه. قالت:
Ta ce, ya Juraiju, ta kiransa ba ta san me yake ciki ba.
قال: يا رب.
Sai shi Juraiju ya faɗa a zuciyarsa yana cikin sallah ya ce, ya Ubangiji ga uwata na kira na ga kuma ina sallah.
فأقبل عليه.
Ta kabala ala salati, ya ci gaba da sallarsa bai amsa mata ba.
فانصرفت.
Sai ta juya.
فلما كان من الغد.
Yayin da ya zamo kashe gari sai uwan nan tasa dai ta sake zo masa, da ta sake zuwa ɗin sai ya zamo ta dace da cewa yana sallar dai, ta same shi yana sallar, ita ba ta sani ba.
قالت.
Ta ce, ya Juraiju, ta kiransa.
قال.
Ya ce, ai rabbi ya Ubangiji ga uwata ta zo tana kira na ga shi kuma ina cikin sallah.
فأخبرها.
Ya ci gaba da sallarsa.
فلما كان من الغد.
Yayin da wani kashe garin da ya zo sai ta sake zuwa wajensa alhali yana cikin sallah.
أتته. فقالت.
Wato in Allah ya so ya bayyana abu sai ta wato dan hikimarsa ya tsara abin ya zo a tsara haka. Kaga duk a kwanuka uku sai zamo sanda take zuwa wajensa yana cikin sallar ne. Bata taba zuwa baya cikin sallar ba domin a bayyana wata hikima, a bayyana wani matsayi nasa.
فقالت.
Ta ce ya Juraiju, ta sake kiransa.
قال أيضا.
Ya ce ya Ubangiji ga uwata ta zo tana kira na ga kuma ina sallah.
فأقبل على ثلاث.
Ya ci gaba da sallar bai amsa mata ba.
قالت: ثم لا تمت.
Ta ce, Ya Ubangiji, kakka karɓi ransa sai ya dubi fusakun mata da suke ba na kirki ba.
فتذاكر بنو إسرائيل جريجا.
Sai Banu Isra'ila suka ringa ambatan Banu Isra'a, wato Juraiju, suka ringa ambatan Juraiju ɗin nan da irin ibadarsa.
وكانت امرأة بغي
Akwai wata mace mazinaciya a cikinsu, wata karuwa da ake kafa misali da kyanta, ana cewa a sannan a waje a ƙasar ba mai kyanta.
متمثل فقالت: إن شئتم لأفتننه.
Ta ce da su, in kun ga dama, in kun yadda, na san yadda zan yi in fitine shi.
فتعرضت له.
Ta je ta bijira gare shi,
فلم يلتفت إليها.
A shi Juraiju bai kalle ta ba ma, bai waiwaya inda take ba ma.
فأتت رائيا
Ta je wajen wani makiyayi da ya kasance yana kawo kansa ya fake da hasumiyar Juraiju in dare ya yi.
امرأته، فأمكنته من نفسها.
Ta ba shi dama ya kusace ta, shi ko makiyayin sai ya afka mata, sai ta yi ciki.
ووقع عليها. فحملت. فلما ولدت قالت: هو من جريج.
Da ta haihu, sai ta ce, ai ɗan nawa ubansa ba wani ba ne, Juraiju ne.
فأتوه.
Sai mutanen nan na Banu Isra'ila suka je wajen Juraiju, suka nemi ya sauko daga hasumayarsa, suka rusa hasumayar, suka haɗu suna dukansa, kowa yana duka.
فانزلوه. أدموا صومه. وجعلوا. فقال: ما شأنكم؟
Ya ce, me ya samu, me ya faru?
قالوا: هذه البغي.
Suka ce da shi, kai kai zina da wannan karuwar, kai kai zina da wannan karuwar, har gashi ta haifi ɗa daga gare ka.
ولدت. قال: أين السيد؟
Sai Juraiju ya ce, ina ɗan da ta haifa? Sai suka je suka zo da ɗan. Ya ce, ku banni in sallah, ku banni in sallah.
إني فصلى.
Ya yi sallah.
فلما انصرف السبيل.
Yayin da ya gama sallar, sai ya zo wajen yaron, ya sa hannu ya soki cikinsa, ya ce, kai wannan yaro, waye ubanka?
قال: أنا في. قال: قال: فلان.
Sai nan take Allah ya bai wa yaron nan iko, ya buɗe bakinsa ya ce, wane makiyayi, wane da yake kiwon dabbobi shine ubana.
فأقبلوا على جريج.
Da Banu Isra'ila suka ji yaro jinjiri da haihuwarsa ya yi magana, ai fa sai suka fuskanci Juraiju, karamarsa ta bayyana gare su, suna ta sumbantarsa, suna ta shafar jikinsa, suna ta shafar jikinsa neman albarka.
فقالوا:
Suka ce da shi, namni laka sauma a takamin zaɓe, ai yanda za a yi hasumiyan nan da muka rusa ma, za mu sake gina ma ita da zinari.
قال: لا.
Ya ce, a'a, ba na son ku gina min da zinari, ku mai da ita min ɗinin ta ƙasa, ku mai da ita ta ƙasa yadda da take.
أعيدوها. فقالوا.
Suka aikata.
وبين سبيل
Ga maka kuma wani yaro yana shan nono daga uwarsa, sai wani mutum mahayi akan dabba fare hatin mani'imciya ta takama ya zo ya huce, da alama kyakkyawa, da an gan shi an ga babban mutum.
يبرئ من مر رجل راكب شارة. فقالت أمه: اللهم اجعل ابني مثلها.
Sai uwarsa ta ce, ya Ubangiji, ka sanya ɗana ya zamo kamar wannan, Allah ka sanya ɗana ya zamo mutum ne babba a duniya.
فترك الصوت.
Yaron sai ya bar tsotson nonon nata, ya dubi mutumin, ya fuskance shi, ya kalle shi, ya ce, ya Ubangiji, kakka sanya ni kamar sa, ni kakka sanya ni kamar sa.
وأقبل إليه. فنظر إليه. قال: ثم أقبل على ثديه.
Sannan ya ci gaba ya fuskanci nonon uwarsa, ya taru ya haɗu yana tsotso.
وجعل كأني أنظر
Ya ce, kamar ni ina duba manzo sallallahu alaihi wasallam irtira'ahu, yana kwaikwaita yanda shi yaron ya ci gaba da tsotson nonon da yatsansa sababa a bakinsa.
يأتي. وجعل
Manzo Allah haɗu yana tsotson yatsan nasa, wato wannan gwanintar annabi ne sallallahu alaihi wasallam wajen koyarwa. Wajen koyarwa wato in aka haɗa da nunawa kwaikwaitawa sai haka ya fi tabbata a zuciyar mai koyo. Shi yasa annabi sallallahu alaihi wasallam shugaban masu koyarwa ne, shugaban tarbiyya ne. To sannan kuma ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce suka wuce kuma da wata kuyanga, alhali suna dukanta suna cewa kin yi zina, kin yi sata.
قال: ثم يقولون. وهي تقول:
Ita tana cewa hasbi Allah wa ni'mal wakil, ni kam Allah ya isar min, shine madogara ta, madalla madogara.
فقالت أمه: اللهم
Uwarsa sai ta ce, ya Ubangiji, kakka sanya ɗana ya zamo kamata.
فترك الرضاء.
Sai ɗan ya bar shan nonon, ya dubi wannan kuyangar da ake ta duka.
فنظر إليها. قال: الله.
Ya Ubangiji, ka sanya ni in zamo kamata.
وهنالك تراجع الحديث.
Taraja al hadisa.
تراجع الحديث.
A nan ne fa uwar ta kasa haƙuri, ta ce da ɗan, Me yasa kake wannan magana? Ita duk da abin da Allah ya nuna na karama, amma sanda take ya zama mai matsayi a duniya kai ya zama wulaƙantacce, sai ta kasa haƙuri. Sai ta dubi ɗan, me yasa zaka faɗi wannan magana? Neman addu'a kyakkyawa ka zama cikin manyan mutane, ka ce kai ba wannan ba. Neman addu'a kar ka zama cikin mutanen da suke kaskantattu wanda ake bin su da doka, ka ce kai wannan kake so.
فقالت رجل
Ta ce da shi, ya za a yi a ce mutum mai kyakkyawan sifa ya zo ya huce, in ce Allah ka sanya ɗana kamar sa, amma kai ka buɗe baki ka ce ya Ubangiji kar ka sanya ni kamar sa, kuma su zo su wuce da wannan baiwar alhali suna dukanta suna cewa kin yi zina kin yi sata, in ce ya Ubangiji kar ka sanya ɗana ya zamo kamar ta, amma kai ka buɗe baki ka ce Allah ka sanya ni kamar ta, ya aka yi haka?
ومروا قال
Sai ɗan nata ya ce da ita, wancan mutumin da ya wuce da yake burge ki mutum ne mai girman kai, mutum ne mai girman kai, yana cikin manyan kafirai.
ذلك الرجل فقلت اللهم
Ya ce, ya Ubangiji kakka sanya ni in zamo kamar sa.
إن هذه يقولون لها
Wannan kuma suna cewa da ita ta yi zina walam ta zini, alhali ba zina ta yi ba, suna cewa ta yi sata alhali ba ta yi sata ba.
فرد قلت
Na ce, ya Ubangiji ka sanya ni kamar ta in zamo na kuɓuta daga laifuffuka.
متفق عليه.
Wato wannan yadda Hafizu Asqalani yake faɗa a sharhinsa na Buhari, ya ce a wannan hadisin yana nuna mana cewa zukatan mutanen duniya tana tsayawa ne tare da sura zahira. Mutum duniya sai ya zama sura zahira ita ce take ɗibansa, take jan hankalinsa, shi yasa ba ta son a ce sura zahira ta yi muni. Amma zukatan waɗanda yake zukatansu ilimi tabbatacce ya shiga, to su suna tsayawa ne tare da haƙiƙa. Inda abu yake na haƙiƙa to nan suke, dan a zahirinsa ya yi muni ko ya yi kyau duk wannan bai dame su ba, in dai ba'inin haƙi ya wato tabbatacce ne to a nan zuciyarsu take. Shi yasa yanda Ƙur'ani yake faɗa mana a kissar mutanen Ƙaruna. Kaga waɗanda suke nufin rayuwar duniya ya suka ce, da Ƙaruna ya fito da jama'arsa, faharaja ala qaumi fi zinati qala allazina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana ma utiya Qarun innahu lazu hazin azim. Ko ina ma za mu sami irin abin da aka ba Qarun, lalle kam Qarun Allah ya ɗauka lamarinsa, ina da babban rabo. Wa qala allazina utul ilma wailakum sawabullahi khairu liman amana wa amila salihan. Kai wannan magana da kuke kubatta, ai lada na wajen Allah ya fi ga duk wanda yake ya ba da gaskiya, wanda yake ya imani da Allah, ladan da aka ce Allah ya tanada masa ya isa masa, dan bai samu komai na duniya ba me zai dame shi? In dai ya tsaya yayi aiki kyakkyawa, ai abin da yake bincike aikin nasa kyakkyawa. To haka ma wannan hadisin wato ya dace da wannan kissar ta Ƙarunu. To da kuma hadisin yana nuna mana cewa wato su mutane an halicce su bisa son ‘ya'ya da fifita ‘ya'ya ma bisa kansu.
متفق عليه.
Kaga ita wannan maimakon ta ce Allah ka sanya ni in zamo kamar wannan mutum, amma zai ta ce Allah ka sanya ɗana ya zamo kamar sa. Kuma a maimakon ta ce Allah ka sanya ni in zamo kamar wannan matar, sai ta ce Allah ka sanya ɗana ya zamo kamar ta. Saboda irin abin da aka halicci mutane a kansa na daga fifita son ɗa ma a kan son kai. To, hadisin nan Buhari da Muslim sun ruwaito shi.
والمو
Almumisatu, abin da ake kira mumisatu ana faɗarsa ne bi rammil mimi, da ramman mimi mu mimin ta farko, al'ula ta farko.
والإسكان
Wawun kuma da sukuni mu da kasra mimi ta biyu mumi
وكسر وبالسين المهم
da kuma sun wadda take ba mai ɗa ba, ba shi mai ruwa ba, ba mumi shatu ba.
وظن الزواني.
Su ne mazinata, su ne mumisatu. Wal mumisatu, mumisatu azzaniyatu karuwa, mazinaciya.
قوله
Da batin fari hatin da ya ce fari hatin ɗin bil fa'i da fa ba ƙa ba, ba ƙafi ba ne.
أي حاجة
Ai wadda take gwanar tafiya zaɓaɓɓiya mai tsada.
السارة شين
Sharatu kuma da shin ake faɗarsa wadda take mai ‘ya'ya ba sun ba, ba sarati ba, sharati, rak kuma ba shadda, ba sharati ba, sharati kawai.
وهي الجمال.
Ita ce kyau wanda yake mabayyani, wanda yake mabayyani a sifa da tufafi.
ومعنى تراجع الحديث
Ai, ma'anar taraja alhadisa, ai ta tambayi yaron Shi kuma ya bata amsa.
أي حدثت السيف الله أعلم.
Allah shi ne da sani. To alhamdulillah. Allah ya amfani mu da hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ko hadisi ɗaya sai mu taba ko. To
باب ولا تفسير
To babu mulada fatil yatimi, wannan babi ne akan a tausasa ga wanda yake maraya, cewa ai ƙoƙari a tausasa ga wanda yake maraya da kuma ‘ya'ya mata da sauran raunana da almajirai da wanda suke masu karayar zuciya, da kuma cewa a tsaya a kyautata musu da tausasa musu da ƙasƙan da kai tare da su da tausasa gefe gare su.
وسائر اللعب والمنكر والإنسان إليه والشفقة والتواضع وحفظ الدين. قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wa hafir janaka lil mu'minin, ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an umarce ka ka kyautata gefenka ga wanda suke mummune, ka kaskantar da gefenka ga su gare su.
وآتيتنا. قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wa la ta'du aynaka anhum turidu zinatal hayatid dunya.
يوم السفر.
Ka haƙurƙurtar da ranka tare da wayannan da suke roƙon Ubangiji, suke bauta masa, suke ambatansa safiya da maraice, suna neman yaddarsa. Kada idanunka ta ɗaukaka daga gare su ka ringa hangen wasu can kana nufin adon rayuwar duniya.
قال تعالى:
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce, amma wanda yake maraya to kakka nemi ka nuna masa ɓacin rai, kakka nuna ka nemi ka wulaƙanta shi ka nuna masa ɓacin rai.
أما اليتيم فلا تقهر. وأما السائل فلا.
Wanda yake mai roƙo kakka tsawatar da shi, almajiri wanda yake bara ba kai ba tsawatar da shi.
قال تعالى: أولئك الذي يكذب بالدين.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce, ka san wanda yake karyatawa ko da sakamako, wanda bai yarda da cewa za a yi sakamako ba, ko wanda yake karyatawa da addinin musulunci shine wanda yake tsawa ga maraya, yake tunkuɗe maraya, shine bai yarda da sakamako ba, wanda duk ya san za a yi sakamako lalle ya girmama maraya.
ذلك الذي لا يحض على.
Baya kwaɗaitarwa kuma bisa a ciyar da wanda yake almajiri.
عن سأل
An karɓo daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, Allah da gare shi, ya ce mun kasance tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, mu shida ne.
قال: نعم. فقال المشرك:
Sai kafirai suka ringa cewa da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ka kori waɗannan daga gare ka,
اطرد هؤلاء ولا يسترثون.
la yastari'una alaina, kasi ƙarfin rai a kanmu. In mun zo mun zauna tare da kai suka ga suna tare da kai, mu ma muna tare da kai, sai su ringa ganin da mu da su sa'o'i ne, daidai muke, mu ko mun fi su. Shi yasa in kana so mu zo wajen ka mu zauna mu ji me kake faɗa sai ka tashe su.
وكنت أنا وابن
A sannan da ni ne da Abdullahi ibn Mas'udin da wani mutum daga Banu Huzailin da kuma Bilalu da wasu mutum biyu, lastu usammihi ma, ba zan faɗi sunansu ba, in ji sayyidina Sa'adu.
ورجل وبلال ورجلان. فوقع في نفس رسول الله صلى الله عليه وسلم ما شاء الله أن يقع.
Sai abin da Allah ya nufi afko a zuciyar manzo sallallahu alaihi wasallam ya afko.
نعم.
Fa haddasa nafsahu, ya ringa hira da zuciyarsa yana tsare-tsare cewa to ya za a yi ne ko ya raba wakacin nasa. In ya so waɗannan ya ba su wani wakacin, su kuma waɗanda suka ce su ba su yadda su zo su zauna tare da su ba a ba su wani wakacin. Wato wannan saboda rahamar manzo ne sallallahu alaihi wasallam, ƙoƙari yake ya ga kowa ya karɓi shiriyarsa. Kokari yake ya ga kowa ya karɓi shiriyarsa.
فأنزل الله:
Sai Ubangiji ya saukar da cewa wala taduril ladzina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Kakkace zaka kori wannan da suke bauta wa Allah, suke roƙonsa, suke ambatansa safe da maraice, suna nufin samun yaddarsa.
رواه.
Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. Imam Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. To alhamdulillah sai mu. Ar-Rahmanir Rahim.
وعن أبي هريرة
An karɓo daga Abi Hubairata, shine A'iz ibn Amrin al-Muzani Muzani,
عائذ بن عمرو، وهو من أهل بيعته.
wato daga kabilar Banu Muzainata. To, wa huwa shi Abi Hubairata ɗin nan, shi Aizu yana daga waɗanda suka yi caffar yadda wato a shekarar Hudaybiya. Allah ya yarda gare shi
أن أبا سفيان
cewa Aba Sufyana
جاء على سلمان
ya zo wajen Salmanul Farisi da Suhaibur Rumi da Bilalul Habashi a cikin wasu jama'a, sai suka ce,
وصهيب وبلال في نفر. قالوا: ما أهدتكم الله من عدو الله.
Ma'ahaza kai takubban Allah ba su riƙi mariƙarsu ba a cikin maƙiyin Allah, ai a ba su fiya da irin gabar da ya ga annabi, da irin yaƙin da ya ɗora ga annabi, ai haƙƙinsa a ce sare shi aka yi, amma yanzu gashi ya zama musulmi kuma.
فقال أبو بكر:
Sai da na Abubakar Allah dagare shi ya ce da su,
لا تقولون هذا لشيء قريش؟
yanzu kwa faɗi kamar irin wannan maganar ga wanda yake a jagoran Ƙuraishawa, dattijo a cikin Ƙuraishawa shugabansu.
فأتى النبي فأتى
Fatan nabiya sai da na Abubakar ya je wajen manzo sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labari da kalmar da ya ji daga bakin waɗannan sahabban da kuma amsar da ya ba su.
فأخبره. فقال:
Sai manzon Allah ya ce da shi, ya Ababakar,
يا أبا بكر، لعلك أغرأنا.
agorabtahum ko dai ka fusatar da su maganar da kai musu ko ba ta yi musu daɗi ba.
وإن كنت أغررتهم
Wallahi in ka fusatar da su to haƙiƙa ka fusatar da Ubangijinka.
فقد أغررت ربك. فأتاهم
Sai na Abubakar ya maza ya koma wajensu, ya ce da su, ya ku ’yan uwana, na fusatar da ku maganar da na yi muku ɗazu ba ta yi muku daɗi ba?
قال: يا أيها أغررتكم؟ قالوا: لا.
Suka ce, a'a, ai ba mu fishi da maganar da kai ba.
يغفر الله.
Allah ya yafe ka ya ɗan uwanmu.
رواه مسلم.
Muslim shi ya ruwaito wannan hadisin.
قوله ما
Da ya ce ma'azaha
أيضا ألم
tastawfi haqqaha minhu, ai bata cika haƙƙinta ba daga gare shi.
وقوله يا وهي
Da ya ce ya ahi, wato ruya an ruwaito wannan da fata alhamza da ƙasar ha'i da kasarar ha'i da tafifin ya akhi.
وقوله
Akwai kuma ruwaya da ramma alhamza da fatir ha'in da kuma shaddar ya uhayya, ya uhayya. Su dai wa'annan dukkaninsu ga su ma ba larabawa ba ne asalinsu, su sahabban nan, da shi Salmanun da Suhaibun da Bilalu duk asalinsu ba ma larabawa ba ne. Salmanu asalinsa mutumin Farisa ne, Suhaibu mutumin Rum ne, shi kuma Bilalu mutumin Habasha ne. Kuma gashi farla ta zo gare su mai yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa a haƙƙin Salmanu cewa da ilimi a tauraruwar Surayya take, da Salmanu ya same shi. Ilimi ko da zai kai cewa a tauraruwar Surayya yake don nisa, to Salmanu sai ya samu. A wata ruwaya ko da wasu mazaje daga ƙabilar wannan, daga dangin wannan sai sun samu. Wanda malamai suke fassara wannan ruwaya ta biyu da cewa ana nufin Abu Hanifa. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a wani hadisi cewa Ubangiji ya umarce ni in so wasu mutum huɗu, kuma ya bani labari cewa yana son su, da Sayyidina Ali da Abu Zarrin da Miqdadu da Salmanu. Da kuma wato faɗin Sayyidina Ali da ya ce Salmanu ya san ilimi na farko ya san ilimi na ƙarshe. Shi Salmanu kogi ne da ba a iya kafe shi, ba a iya kafar da shi, kuma shi yana cikin iyalin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma ya ce Salmanul Farisi in za a kwatanta shi sai dai a kwatanta shi da Luqmanul Hakim. Shi kuma Suhaibu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a haƙƙinsa, wanda duk ya imani da Allah da ranar lahira to ya sun Suhaibu irin san da uwa take wa ɗanta. Ya faɗa kuma a wani hadisi Suhaibu shi ne ya tsere wa duk Rumawa, domin kafin duk wani Rumi ya imani da Annabi sallallahu alaihi wasallam Suhaibu shi ya fara. Ya ce Salmanu kuma ya riga duk mutanen Farisa, ya tsere wa duk mutanen Farisa, domin a mutanen Farisa kafin wani ya imani da Annabi shi ya fara. Bilalu kuma shi ya riga ba Habasha. Ya riga duk mutanen Habasha da kafin duk wani daga baƙar fata ya imani da Annabi Bilalu shi ya fara. To,
وعن سهل بن
an karɓo daga Sahal ibn Sa'adin Allah ya dagare shi, ya ce, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, da ni da wanda ya rena maraya a aljanna kamar haka ne, kamar haka ne, kamar yatsan sababa ne da yatsa ta tsakiya.
رضي الله قال: قال رسول الله: أنا وكافر بابتي.
Ya nuni da yatsansa sababa da ta tsakiya wa farraja bainahuma ya buɗe tsakaninsu.
رواه البخاري.
Buhari ne ya ruwaito wannan hadisin.
كل
Abinda ake nufi da kafilul yatimi wanda ya tsaya da lamarin maraya, duk wanda ya tsaya da lamarin maraya to wato ya samu wannan matsayi.
قائل من يده.
Kuma wato hadisin da Abu Ya'ala ya ruwaito daga Abi Huraira. Daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce ni ne farkon wanda zai buɗe ƙofa aljanna. Amma ina buɗewa sai in ga ga wata mace tana ƙoƙarin, ina ƙoƙarin in buɗe ga wata mace ita ma tana ƙoƙarin ta buɗe. In ce ake kuma wace ce? Ta ce ni mace ce da na tsaya kula da marayuna. Mijina ya mutu ya bar ‘ya'yana marayu ba su da wanda zai kula da su, ni na tsaya na kula da su. Da wannan ne wato ta samu wannan matsayin. Da wannan ne ta sami wannan matsayin. To, an karɓo daga Abi Huraira Allah dagare shi ya ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, mai renon maraya, marayan nasa ne ko na waninsa, wato marayan ɗan uwansa ne ko ba ɗan uwansa ba.
وعن أبي هريرة قال قال رسول له أنا وهو كهاتين.
Ni da shi kamar haka ne a aljanna.
وأشار الراوي وأشار وهو مالك بابته.
Mai ruwayar ya nuni shi ne Malik ibn Anasin da yatsansa sababa da kuma ta tsakiya.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin, wato Imam Malik shi ya ruwaito hadisin, ya ruwaito shi daga Nafi'u daga shi kuma daga Abdullahi Ibn Umar.
قوله صلى
To,
قوله صلى الله عليه وسلم
faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama
يقيم له أو لغيره
da marayan nasa ko na waninsa, abin da ake nufi da wannan ɗan uwansa ne marayan, ko wanda yake ma ba ɗan uwansa ba, wanda yake na kusan ɗan takafulahu ummuhu, kamar a ce uwan marayan ita ta rene shi, kaga ta reni wanda yake daman nata, amma duk da haka dai za ta samu wannan matsayin, duk da haka za ta samu wannan matsayin.
معناه قريبه النبي والقريب مثل أن يقع أو جده
Ko kakansa uban yaron shi ya rene shi, to kakan dai zai samu matsayin nan.
أو أخوه أو غيرهم.
Ko ɗan uwansa ko wani su daga ‘yan uwansa ba dai ubansa ba, banda ubansa.
الله أعلم.
Allah shi ne da masani.
وعنه
An karɓo daga Abi Huraira dai ya ce, Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, almajiri ba shi ne wannan da za a bashi dabino ɗaya ko dabino biyu ya dawo ba,
قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس المسكين ولا اللقمة واللقمة
ko loma ɗaya ya tambaya ya bara a bashi loma ɗaya ko loma biyu ya tafi, ba wannan ba ne miskini na haƙiƙa.
إنما المسكين
Wanda yake miskini na haƙiƙa wanda yake kamewa, bai da shi amma ba zai buɗe baki ya ce a bashi ba.
الذي يتعب متفق
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
في رواية في الصحيحين.
Wato ba wai ana nufin cewa su masu bara ba miskine ba ne, amma zaman wasu miskine bai kai kamar zaman wa wannan ba. Baiwa wannan ya fi lada daga ba su. Baiwa shi wannan wanda yake mai kamewar ya fi lada daga baiwa su masu bara. An san cewa dai shi wannan ɗin ga halin da yake ciki, amma ko ba zai buɗe baki ya tambaya ba, to a ɗauka a bashi ya fi a ce sai wanda ya roƙa. To ba kamar yanzu sau da yawa yanda ake ba, kaga sau da yawa sai ya zama ko masu kuɗi ne wanda suke damun su suke sani ya zame musu kamar dole. To wannan ba alheri ne na samun lada wajen Allah ba, alheri ne da aka yi don wane yana damuna ko kai ya dame ni. Amma wanda aka san bai da shi ɗin to a ɗauka a je a kai masa. Wa fi ruwata ta ruwaya ta sahihaini wadda Buhari da Muslim suka ruwaito.
ليس المسكين الذي يطوف على الناس
Miskini ba shine wanda yake kewayo ga mutane ba, a bashi loma ɗaya ko loma biyu ya koma, ko a bashi dabiniya ɗaya ko dabinai biyu ya koma.
يطلبهم والتمر ولكن
Sai dai wanda yake miskini na haƙiƙa, wanda ba shi da wadata da zai wadatar da shi, wala yufdanu lahu, shi kuma bai bari an fahimci halin da yake ciki ba, balle a ce za a yi masa sadaka.
الذي لا يجد غنى ولا يغناه ويتصدق ولا يسأل الناس
Bai tashi ba, ballantana ya roƙi mutane, to wannan shine miskini na haƙiƙa.
ولا يكون له.
Ba a fahimta ko bi akwai ruwayar bihi ɗin, akwai nusa da yake bihi maimakon lahu ɗin duk ɗaya ne. To ana cewa faɗana lahu ko faɗana bihi.
وعن وعنه
An karbo daga Abi Huraira dai, ya karbo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama.
النبي قال:
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wanda ya tsaya yake ta ƙoƙari ya ga ya kula da wadda take ba ta da mai taimaka mata, asalin armalatu wadda ba ta da miji.
الساعي على الأرض
To amma a nan ana nufin zarar wadda ba ta da wanda zai taimaka mata. Da wanda yake almajiri matsayinsa kamar wanda ya fita yaƙi ne saboda Allah, kamar wanda ya fita yaƙi ne don Allah.
والمجاهد وعاصمه قال:
Ina zaton manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kamar mai tsayuwar dare ne wanda baya yin rauni daga tsayuwar daren, kamar mai azumi ne wanda ba ran da yake tashi ba azumi a bakinsa.
القائم وكالسائل. متفق عليه.
Buhari da Muslim sun ruwaito wannan hadisin.
وعنه
An karɓo daga Abi Huraira dai, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, mafi mugunta abinci, abincin walima.
عن النبي شر الطعام يمنعها من يأتي
Wanda ya je mata ba tare da an gayyace shi ba a hana shi,
ويدعى إليها من يأوى.
a kiran kuma wanda ba zai ki zuwa, wannan a kiran wanda shi ba zuwa zai ba.
من لم يجب الدعاء
Amma wanda aka yi kiransa zuwa ga walima yake amsawa, to haƙiƙa ya saɓi Allah, ya saɓi manzon Allah, ashe amsa kiran wajiba ce.
فقد أسى. رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
وفي رواية
A wata ruwaya wadda yake ta zuwa Buhari da Muslim daga Abi Huraira ɗin dai, wato daga faɗinsa shi ne ya faɗa shi Abu Huraira.
عن أبي من قوله: بئس الطعام طعام الوليمة.
Wato ya zama hadisi ne kenan mauqufi ba marfu'i ba. Bisa da'amu ya ce abincin walima ya munana abinci.
يدعى إليها الأغنياء.
Sai a ce za a kiran masu kuɗi zuwa gare ta, wai turakul fuqara, a ƙyale almajirai, ga su su suka cancanta a kiransu, amma ba su za a kira ba. Wato wannan a cikinsa akwai kwaɗaitarwa akan a kula da talakawa, a tausasa musu, a bar karkata ga masu kuɗi, a bar girmama su don cewa kawai suna da kuɗi. Domin akwai hadisi na annabi cewa man azzama ganiyan liginahu zahaba sulusa dinihi, wanda duk ya girma mai kuɗi don cewa wannan mai kuɗi ne, to ya yi asarar kashi biyu cikin uku na addininsa. Ya yi asarar kashi biyu cikin uku na wato addininsa. To wato kuma wannan idan ya zama girmamawar a baki ne ba har zuci ba. Malamai suka ce in har zuci ma ya girmama shi, gashi a baki ya girmama shi, gashi ya haba haba da shi, to ai ba wai sanin addinin ne kawai nasa ya tafi ba, duk addinin nasa ma ya tafi, duk addinin nasa ma ya tafi. Amma wannan bai kore cewa idan shi mai kuɗin ya kyautata ba a gode masa. In ya kyautata a gode masa, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yashkurillah man la yashkurin nasa, ko la yashkurullah man la yashkurin nasa, wanda bai gode wa mutane ba bai gode wa Allah ba. Kuma yana faɗa wani hadisi, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu fa in lam tastati'u fakafi'uhu bid-du'a, wanda ya muku alheri to ku yi masa sakayya masa alherin da ya muku. Idan ba ku da halin ku yi musu sakayya to ku yi ta masa addu'a, ku yi ta masa addu'a. To yi masa addu'ar wannan ba wai yana in yayi alherin fa, in yayi alherin fa, to wannan ba wai girmama shi ba ne wanda aka yi hani daga gare shi. To an karɓo daga Sayyidina Anas ibn Malik, Allah da gare shi, ya karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya ce
النبي من آل
jariyataini, wanda ya kula da mata guda biyu, ‘yan mata biyu, wato ya tsaya da ɗaukan wahalarsu da yi musu tarbiyya har suka balaga,
نعم حتى تبلغ جاء يوم القيامة
zai zo ranar alkiyama ni da shi kamar wannan yatsun guda biyu, sababa da ibhama.
ومن
Ya haɗa yatsunsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗa yatsunsa ya ɗaga su. To, Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin.
رواه مسلم. جاريتين
Da ya ce jariyatai ne, ai ‘ya'ya biyu nasa mata, wanda ya tsaya ya kula da ‘ya'yansa mata.
أي بنتين.
Wannan hadisi yake nuna mana wato kula, matsayin kula da tarbiyyar ‘ya'ya mata. Saboda ala ya haɗa da wato kula da su ta fuskar abinci da kuma ta fuskar tarbiyya. A tsaya a yi musu tarbiyya, tarbiyya wadda take kyakkyawa. To,
عن عائشة
an karbo daga Sayyidatina Aisha, Allah ya yarda gare ta.
قالت:
Ta.
Ta ce,
دخلت علي امرأة
wata mace ta shigo wajena
معها ابنتان لها
tana tafe da wasu ‘ya'ya biyu mata nata, tana roƙo, tana bara cewa me zan bata, bata samu komai ba a wajena in ji Aisha sai ko dabiniya guda ɗaya.
تسأل ولم تجد، وأتيتها إياها
Sai na ɗau dabiniyan nan guda ɗaya na bata.
فقسمتها بين ابنتيها
Sai ta sa wato ta raba dabiniyan nan tsakanin ‘ya'yan nan nata su biyu, ita bata ci komai ba a ciki.
ولم تأكل. ثم قامت
Sannan kuma ta tashi daga wajena ta fita.
خرجت، فدخل النبي صلى الله عليه وسلم
Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo.
فأخبرته
Na ba shi labari sai manzon Allah ya ce,
فقال: من ابتلي من هذه
banati bi shay'in wanda Allah ya gama shi da wani abu daga ‘ya'ya mata,
فأحسن إليهم
ya tsaya ya kyautata zuwa gare su,
إن له سترا من النار.
sa zamo sutura gare shi daga wuta, sa zamo sutura a gare shi daga wuta. Wato kyautatawar tasa gare su, wato ya kiyaye su, ya tsaya da maslaharsu, ya kiyaye su, wato ba ya ba su suna tallace-tallace ko abin da ya kama da haka ba, tunda a wannan ba sauni. Yadda malamai suke fada al-ihsanu ilaihinna saunuhunna, ya kiyaye su wal qiyamu bi masalihihinna, ya tsaya da duk abin da yake gyaran su, wan nazaru fi aslahil ahwali lahunna, ya tsaya ya bincike ya duba ya ga wani hali ne ya fi kamata da su.
نعم.
To wanda duk ya haka yana nufin samun yardar Allah, to sa zamo kariya gare shi daga wuta. To
وعن عائشة رضي الله عنها
an kabo daga Sayyidatina Aisha dai Allah ya dagare ta, ta ce, wata almajira ta zo zuwa gare ni tana ɗauke da wasu ‘ya'ya biyu mata nata,
قالت: جاءتني تعمل ابنتي وأطعمتها ثلاث تمرات،
na ba ta dabinai guda uku,
فأعطت كل واحدة منهما تمرة،
sai ta ba kowace ɗaya daga cikin ‘ya'yan nata dabiniya ɗaya.
ورفعت إلى فيها تمرة
Ta ɗaga dabiniya ta uku zuwa bakinta don ta ci,
فاستطعمتها
ibnata ‘ya'yan nan nata sai suka miƙo mata hannu ta ba su.
فشقت،
Su daga ba su ɗin kowace kawai sai ta sa a baki, ta tauna nan take ta haɗe. Kafin uwan ma ta ɗaga har sun kusan haɗewa suka miƙo hannu a ba su. Fashakkati tamratan lati kana turidu an takula sai ta tsaga wannan dabiniyar da take nufin ta ci tsakaninsu.
فأعجبني شأنها،
Aisha ta ce lamarin nan nata sai ya ƙayatar da ni.
فذكرت الذي صنعته
Sai na ambaci abin da ta aikata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
فقال: إن الله
Sai manzon Allah ya ce, hakika Ubangiji ya wajabta mata aljanna da sababin wannan aikin nata,
أو أعتقها.
ko ya ‘yanta ta da sababin wannan daga wuta.
رواه مسلم.
Muslim ne ya ruwaito wannan hadisin. To, alhamdulillah sai mu tashi an Abin Shuraih. To, Bismillahir rahmanir rahim.
وعن أبي شريح
An karɓo daga Abi Shuraihi, shine Huwailid ibn Amr al-Khuzai daga Banu Huza'ata.
ووليد بن عمرو
Allah ya dagare shi, ya ce,
قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم:
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Ya Ubangiji, haƙiƙa ni ina tsanantawa
اللهم إني أحرج حق الرئيس
cewa lalle a tsaya a kula da haƙƙin raunana guda biyu. Ina tsanantawa ga al'umma, lalle lalle su tsaya su kula da haƙƙin raunana guda biyu.
اليتيم والمرأة.
Na farko maraya, na biyu mace.
حديث حسن
Hadisi ne kyakkyawa a ingantacce.
صحيح. رواه النسائي
Da Sa'i ya ruwaito wannan hadisin
بإسناد جيد.
da isnadi wanda yake kyakkyawa.
ومعناه أحرج
Ma'anar uharrijo
يلحق الحرج
ina riskar da kunci shine zunubi
وهو الاسم من ضيع حقهما،
ga duk wanda ya tozarta haƙƙinsu.
وأحذر من ذلك
Ina tsawatarwa daga wannan, tsawatarwa mai isa matuƙa.
أكيدا، وأحذر عنه زجرا أكيدا.
Ina tsawatarwa daga gare shi tsawatarwa wadda take ƙaƙƙarfa.
وعن مصعب بن سعد بن أبي وقاص
Wato wannan in dangana hadisin ga cewa kyakkyawa ne, wato hukunci ne na shi Nawawi, saboda abin da shi ya zaɓa da shi da mafi yawan malamai na cewa malaman da suka zo daga baya su ma suna da damar su inganta hadisi Ko su kyautata shi idan matsayinsu ya kai haka. Saɓanin abin da Abu Amr ibn Salahi ya zaɓa na cewa ba a yi ba, yanda Iraki yake faɗa alfiyarsa ta hadisi, wa inda huttasihu laysa yumkinu fi asrina wa qala Yahya mumkinu. Wa inda hu a wajen shi Ibn Salahi at-tasihu, a hukunci da cewa hadisi ingantacce ne ko rarrauna ko kyakkyawa, laysa yumkinu fi asrina, ba zai yiwu ba a wannan zamanin namu, ma'abuta wannan ilimin sun gama karewa. Wa qala Yahya, Yahya Nawawi shine mai wannan littafin, ya faɗa mumkinu cewa abu ne mai yiwuwa. To gashi ma kuma har yayi aiki da maganar tasa nan, domin ya dangana wannan hadisin ga cewa kyakkyawa ne ko ingantacce. To
وعن مصعب بن سعد بن أبي وقاص
an karɓo daga Mus'ab ibn Sa'd ibn Abi Waqqas, Allah dagare su, ya ce
رضي الله عنهما قال رأى سعد أن له فضلا على من دونه.
Na Sa'adu ya ga kamar cewa yana da fifiko akan wanda suke koma bayansa, wato saboda irin sadaukantakarsa da wasu sufofi da ya samu.
وقال نعم.
Faqala nabiyyu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi,
النبي صلى الله عليه وسلم: هل تنصرون؟
hal tunsaruna, hal tunsaruna, ana taimakon ku, akwai abin da yake sawa Allah ya taimake ku, akwai abin da Allah yake sa.